Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan sati. A yau insha Allah za mu ɗaura Uswatun Hasana daga inda muka tsaya. Daga mun tsaya hadisi na 20, yau za mu ɗaura daga na 21 zuwa na 23 insha Allah. Wannan dai hadisi da kuka gani, Uswatun Hasana, shahararren littafi ne na ɗaliban Islamiyya. Littafin nan ya ƙunshi hadisai da yawa masu amfani, wanda in dai ka haddace shi zai maka amfani sosai, kuma za ka ƙaru da shi har ka koyar da ɗalibai, da kuma kai kanka ma zai amfane ka sosai a nan duniya da lahira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhadisul hadi wal ishirun, hadisi na 21, fi taharimil hasadi, a cikin haramcin hassada. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya, wala tahasadu, kada ku yi hasada, wala tadabaru, kada ku juya wa juna baya, wala taqata'u, kuma kada ku yanke daga juna wato zumunci, wa kunu ibadallahi ikwana, kuma ku kasance bayin Allah 'yan uwa. Wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, kuma kada ku ƙaurace ma ɗan uwanku musulmi sama da kwana 3. Muttafaqun alai, malamai sun yi yarjejeniya a kanta. Alhadithu thani wal ishirun, hadisi na 22, fi taharimin namimati, a cikin haramcin annamimanci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata namam, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadithu thalith wal ishirun, hadisi na 23, fi taharimi zina, a cikin haramcin zina. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, thalathatun, mutane uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, wanda Allah ba zai yi magana da su ba a ranar alƙiyama, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai yi dubi zuwa gare su ba, walahum azabun alim, kuma zai musu azaba mai raɗaɗi. Shaikhu zani, tsoho mazinaci wato bazawari, wa malikun khazzab, da shugaba maƙaryaci, wa a'inun mustaqbir, da talaka mai girman kai. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Abin da ya sawwaƙa kenan wannan sati cikin littafin Uswatun Hasana. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu cikin Auladun Salihun domin tarbiyyar 'ya'ya musulmai. Ma'assalam.